To a wannan ɓangare kuma za mu ga kama ana ba da tarihi ne farkon Madina. Farkon Madina, kamar yadda Profesa Ziyaul Umar yake faɗa a cikin littafin sana Asiratun Nabawiyya a Sahiha, cewa waɗanda suka fara sauka, saboda su Yahudawa sun daɗe suna karanta littattafai kuma akan zuwan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun ji zai yi hijira daga Makka zai koma Madina. Don haka ne sai zama hankalinsu ya koma can Madina. Suka zo tun shekaru aru aru suka zauna. Wasu na cewa farko wanda suka fara zama a Madina sunansu ko Amalik. Amalik su suka fara sauka a nan gurin. Daga nan kuma Yahudawa suka zo, daga nan kuma Ausu da Khazraj bayan fashewar abin nan ɗin saddi, abin nan ko Suratu Saba can inda aka yi magana yawa, bayan rushewa wannan tafki na wanda suke amfani da shi suke yin noma a waccan ƙasar ta Yemen, wanda Allah ya ba mu kisarsa a cikin Suratu Saba. To shine suka yi hijira suka dawo wato yankin Madina. Da haka sai zama Madina ta cika, ga Yahudawa, ga waɗancan Amalik waɗanda su ma ainihin daɗaɗɗun Laraba ne na da, ga kuma su Ausu da Khazraj. Kaga kenan Madina ta cika. Nan kuma an yi magana kan zuwan Yahudawa Madina ne da yadda abubuwa suka faru na zamansu, kuma da suka zo da yake masu wayo ne kuma 'yan kasuwa ne masu neman duniya, duk wani guri mai ni'ima ni'ima sai suka zaune gurin, suka kakkame guraren da za a samu arziki da mai danshi da mai ruwa da kuma inda zai zai masa kariya da tsaro. Wannan shine kamar suran Madina a wancan lokacin yadda malaman tarihi suka faɗa, shine aka samu gwanaye suka zana abin kamar yadda ya faru. Nan kuma kisar wato Suraqatu bin Malik ne, lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya wato yo hijira. Mun sa akwai wani wanda ya biyo shi, ana kiran Suraqatu bin Malik, wanda ya ji labari za a bayar da kuɗi ga wanda ya zo da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da rai ko babu rai. To shine fa ƙasa ta kama dokinsa ya nutse a cikin ƙasa, kafafuwansa suka riƙe, ya ta cewa al'amana al'aman. Shine aka saka masa abin nan ɗin. To ya zo ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ya yi alkawari ba zai faɗi inda suke ba. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama a wata ruwaya ya masa alkawari cewa kaifa bika iza labista suware Kisra, yaya zaka samu kanka lokacin da aka baka kambi da awarwaran sarkin Kisra ka sa a hannunka? Yana mamaki shi ba ƙauye da ke cikin daji, kuma a zo ana masa alkawari da cewa sarkin duk duniya a lokacin zai sanya abin hannunsa. To ya yi mamaki, amma kuma daga baya sai da abin ya tabbata lokacin Sayyidina Umar, kamar yadda malaman sira suka kawo. Can kuma kamar wannan bukka ce ta Ummu Ma'bad, ta Ummu Ma'bad shine aka nuna yadda khaima take, yadda suke yin khaima, shine irin waccan khaima din lokacin Ummu Ma'bad. Sun sauka a gurinta, suka ta ce musu babu awaki, sun tafi kiwo. Shine ko aka kawo ta akuya wacce babu nono, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shafa hantsarta, sai ga nono ya bubbugo, suka sha suka tafi. Wanda dalilin da ya sa ma ta gansu da kyau kenan. Shi yasa da mijinta ya zo ta gaya masa yadda siffar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, shi kuma ya bi su. An ce ya haɗu da su hanya, wasu ce a sai da suka ta Madina sannan suka haɗu. To wannan shine kissar shi wannan wato mijin Ummu Ma'bad. Wannan kuma Jabalur Rumat ne. Jabalur Rumat lokacin kenan an fara a lokacin da aka yi a yaƙin Uhud ko? Wannan lokacin yaƙin Uhud ne. Shine ai Jabalur Rumat wanda muka ba da kissarsa a can gurin. Nan ahdas ne yadda yaƙin Uhud ya kasance mataki-mataki yadda muka yi bayani. Dama mun yi bayanin wannan a lokacin da muka yi bayani akan yadda yaƙin Uhudu ya kasance da kuma nan kuma yaƙin Ahzab ne, shi ma aka suranta shi. Nan an ba da labarin yadda kissar ta kasance da kuma irin yadda aka fafata da ina gurin da suka yi katangan nan, Khandak. Tun a yaƙin Ahzab ne aka yi Khandak ai. Shine wancan. Nan kamar hanyoyin da suka bibiyo ne. Ka san kamar an zagaye su ne. Eh, wancan ba, ga yadda suka yi Khandak can. Za a ga.
Can ne inda suka taho.
Yawwa, a duba can.
Ka san shi Khandakin kange.
Ga yadda suka yi, yawa, ga yadda suka yi Khandak can. Wancan ɗan zanen da aka gani shine kamar, yawwa, to ga shi ma nan yadda aka yi shi a fili ƙarara. Allahu akbar. Kai, Allah ƙara mana san Annabi da sahabbansa. Jama'a, ku duba yadda aka yi abin nan. Wato shi Khandak yadda aka yi shi, can ƙasa, nan ƙasa, tsakiyar rami.
Ko dama yanzu haka ake yi, ko katanga za a yi ta gari, irin ganuwa da ake yi, za ga an kwashe ƙasar sai ramin ya zamo a ciki ko a waje. So ga tudu ga kwari, kaga ba tsallaka abu ba abu ne mai sauƙi mutum ya iya tsallaka irin waɗannan guraren ba.
هذه لا تعرفها العرب.
Eh, kuma a nan ne aka jarabci muminai, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa: hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Nan ne aka gamu da jarrabawa sosai. Allah ya girgiza muminai, tabbatar da imaninsu, ya kuma yadda da su, ya kuma ƙara abin nan da su. Nan kuma nan gazwatu Bani Nadir ne. Nan shi ma sura yadda aka yi gazwatu Bani Nadir ne da yadda aka suranta gurin. Eh, gazwatu Bani Qainuqa, yadda ita ma aka suranta ta. A nan duka misali ne ake bayarwa na yadda waɗannan yaƙuƙuwa suka faru. Da kuma ga Madina kuma lokacin Atrak, nan ma ga yadda ta kasance, ga kuma yadda gurin yake a da. Yanzu kaga duk waɗannan gine-ginen sun canza, nan duk sun caccanza yanzu, amma wannan duk irin sura ne na yadda suke lokacin Turkawa. Su sun daɗe suna ina lokacin Ashraf. Lokacin ku malam, lokacin ku malam.
Lokacin wannan ana
Gashi nan dokta, na ce lokacin ku Ashraf. Eh, ka nema mana su Ashraf, yaya suke lokacin Ashraf. A gani nan duka yadda garin Madina yake ne a da, ba da can ta zamanin saba ba, a da makusanciya. Eh, nan ma yadda aka yi. Eh, wannan kisatu jawari Bani Najjar ne, da kuma nashida da aka ce sun yi. Wannan irin yadda ake shiga ne da na gwaraza da sarakuna, ga yadda shiga sarki take, ga kuma irin masu kare shi, manyan fadawa na kusa-kusa yadda suke. Ai, nan kuma duk hotuna ne da aka ɗauka tun a wancan zamani yadda Madina take.
Da kamata wancan kayan yaƙi.
Eh.
Ko kayi gudu da su.
Na yi zooming ɗinsu.
Wannan ai shi ne ba za a je garin gaske ne.
Na ganin dan duk hotuna ne na irin yadda guraren suke a da da kuma yadda canje-canje ya zo yanzu. Kaga yadda Allah yake canza abubuwa.
Malam, mu'jizan nan ma.
Wace?
Na wannan akuyan nan da kura ta kama ta.
Ok, yau ba kisan nan ba ka kisan nan mai cike da ban mamaki. Eh, to wannan ita kisan nan ce da muka daɗe muna karanta muku, wanda malamai sun inganta isnadinta, cewa wani mai kiwo yana tsaka kiwo, ya ɗan matsa, sai kura ta zo ta danƙi akuyarsa guda ɗaya. Sai ya zo yana mamaki, ya kura da rana ta kama akuya? Ta ce, kai ne abin mamaki, ga annabi can ya bayyana, kai kana nan, wato baka je ka bi shi ba. Sai ce, to wa zai riƙe min, zai kula min da kana in je in gan shi? Ta ce, ka ban mun tsaro. Wannan ba shine an ba kura akuya. Ashe an taɓa ba kura ajiyar nama aka raba kalla a mu'ujizar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an taɓa ba kura ajiyar nama. Ya je ya zo ya musulunta, kuma ya koma ya je tarar da kuran na mata masa akwai sa ko ɗaya ba, an ci har yanka mata guda ɗaya. Ga ma an faɗi sha al-Imam Abdurrazzaq a cikin Musannafi da Imam Muhammad a cikin Musnadihi su ruwaito wannan kisa, qissatu zi'ib war ra'i wal ghanam wa man izu min akhadhi shati allati amsaka biha bi hujjati annaha min rizqillahi lahu. Wannan dama kissa sananniya ce ko mashahuriya ce, tana cin kisoshi da ake bayarwa wanda suke nuna mu'ujiza. An ce mu'ujiza, miracle, wani abin mamaki da Allah yake bawa annabi domin ya tabbatar wa duniya cewa shi manzan Allah ne, shi kuma shi din ya kamata a bi shi don a samu tsira duniya da lahira. Wanda ya bi manzan Allah ya rabauta, wanda ya bi manzan Allah ba ya yi asara. Allah ka ƙara mana san manzan Allah da binsa da koyi da sunnarsa da aiki da karantarwarsa.